Kashe Bello Turji shi ne daidai. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku danna mana alamar liking, ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa. Kashe Bello Turji shi ne daidai, kamar yadda rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da cewar duk wani shugaban 'yan bindiga da ya yi ƙaurin suna, lokaci ya yi da za su kawo ƙarshen shi kuma su hallaka shi tare da al'ummarsa. Idan dai ba ku manta ba, shugaban hafsin sojoji da kuma ƙaramin ministan tsaro sun dira a jihar Sokoto da kuma yankunan Zamfara yayin da suka lashi takobin kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Sanin kanku ne dai an sami nasarar hallaka wani jagora shugaban 'yan bindiga wanda mai gida ne ga Bello Turji. A wannan satin an jagoranci rundunar sojoji yayin da aka samu nasarar hallaka shi, wannan ɗan bindiga mai suna Halilu Sububu, wanda duniya ta tabbatar da cewar mai gida ne kuma jagora ga shugaban 'yan bindigan nan, wato Bello Turji. Jama'a, wani irin fata za ku yi wa rundunar sojojin nan, kuma menene ra'ayinku dangane da wannan fafata aiki da aka fara da kuma nasara da ta fara samuwa wajen ganin an hallaka waɗannan mutane da ke addabar yankin arewacin Najeriya? Yana da kyau ku yi comment, ku faɗi ra'ayin naku, domin ƙasar ku ce, kuma ana iƙirarin cewar nan da wani lokaci idan fa ba a kamo bakin zaren ba wajen daƙile waɗannan 'yan ta'adda, to fa abin zai fi ƙarfin inda ake tsammani. Muna roƙon Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan muggan al'amura da kuma muggan ayyuka da ake yi a yankin arewacin Najeriya, kuma Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Jama'a, ku yi mana sharing wannan bidiyon don Allah, domin waɗanda ba su san me ke wakana ba su ma su san abin da ke wakana.